Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala.
To da farko za mu so mu ji sunan Alhaji kafin mu shiga abin da ya haɗa mu.
Sunana Aliyu.
Insha Allah, Malam Alhaji Aliyu. To ni dai zan ce a matsayina na ɗan jarida, abin da ya ja hankali na, na san na zo wajen maulidin nan tun jiya. To amma abin da na lura da shi shine duk idan mawaƙi ya zo yana waƙa, kusan har ya gama ana ta liƙa kuɗi. So a wannan ni gaskiya shine ya ja hankali na. To shine nake so na san sunan malam da kuma babban dalilin da yasa suka sadaukar da wannan dukiyar tasu a wannan ranar da ake.
Babban dalilin da ya sa mun ka sadaukar da dukiyarmu, shi lamari na manzon Allah, Allah ce idan ka sa 10, in ka sa ɗaya zai sama 10, in ka sa 10 zai sama 1000. Duka abin da ka sa na akan manzon Allah, to Allah zai ninka ma shi ne. Shi kawai a dalilin da ya sa muke yin wannan abin. Kuma da ƙara taya mai gidanmu kuma yayanmu ko ma abokinmu ƙara ƙawata lamarin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To insha Allah, a daidai wannan lokacin da kuka zo, wani gudunmawa kuke gani wacce kuka bada wadda kuke da yaƙini cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai gani kuma ya alfahari da ita tawassula?
To shi alhamdulillah, duka abin da ka yi albarkacin manzon Allah, daidai wa da kai daidai ladar da kake samu. Kuma shi manzon Allah duka abin inda ake yin harkar shi, to yana nan wurin, tabbas yana wurin. Duka abin da ka yi manzon Allah shi la gani, Allah shi la gani.
To wani kira za ka yi ga sauran waɗanda suke da hali a daidai lokacin da ake yaban manzon Allah?
To shi dai lamari na manzon Allah babban lamari ne. Ko ba komi Allah ya ce in ka sa 10 zai sama 100, in ka sa ɗaya zai sama 10. To balle wajen manzon Allah, ko ba wajen manzon Allah ba ka yi haka Allah zai sa, balle wurin manzon Allah. Duk abin da ka sa wurin manzon Allah baka faɗi ba, za ka girbi alheri ne. Kuma ina kira da kowa da shi sa hankali kuma ya sa gudunmawa ta ga harkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To a jiya kuna cikin ana ta liƙa kuɗi, ana ta liƙa kuɗi, can sai na ga su malam sun cire hular kansu sun sa wa mawaƙi. To me ya ja hankalin ku kai haka?
Lokacin kuma 'yan abubuwan sun yi nisa kayan su zo.
Kuɗin liƙin.
Eh, sun yi nisa kayan su zo. Kuma ni ga ƙa'ida ta ina liƙi, to duk abin ko rigar ga wagga da gani, idan ba kuɗin ba su zo da wuri ba, to ina iya ɗebe ta in sami shi albarkacin manzon Allah.
To kuma a lokacin Alhaji ba ku yi tunanin cewa idan kuka ba da wannan hular, eh to tun da dai an ɗau wanka ne, an ɗau gayu, to ba a yi tunanin wankan ya ƙare ba kenan?
Yanzu ba haka ga wata nan ba ta dawo. Cikin daren na Allah ya dawo da wagga.
To insha Allah.
Abin da nace mana in ka bada 10 Allah zai baka 100.
To insha Allah, kamar waccan shekarar na san haka aka yi. Wannan shekarar ma an yi. To daga waccan shekarar waɗannan kuɗaɗen da aka yi ta zuba, aka yi ta zuba zuwa wannan shekarar, wane tasiri ake ganin wancan kuɗin sun yi?
Alhamdulillah. Ta yi tasiri wanda kaga mun ƙara bisa ga bara.
Na'am.
Abinda mun kai bara ba, abinda mun kai bana ba mu yi bara ba.
To ina so
Kuma alherin da mun ka samu bana ba mu same shi bara ba. Dalilin kuma wannan al'amarin.
To ina so Alhaji ya buɗe abin saboda irina da ba su fahimta ba da sauran masu sauraro su fahimci yadda abin yake domin
Shi lamari na manzon Allah babban lamari ne.
Na'am.
In na faɗa ma wadda lamarin manzon Allah shike da kasa shi Allah zai biya ka. Nan take zai biyan ka. Ba sai a yi dogon zango ba.
Kenan ni ma maulidi mai zuwa an zo da canji da yawa.
Da canji da yawa insha Allah, kuma Allah zai buɗe ma.
To insha Allah, yanzu wane saƙo kake da shi ga shi Alhaji da ma waɗanda suka halarci
Albarkacin manzon Allah. Mun gode Allah da Allah gwada mana wannan rana, kuma mun yi farin ciki ƙwarai da Allah sa an kai lafiya an ƙare lafiya. Allah shi kai mu shekara mai zuwa kuma ya ƙara buɗa mana arziki wadda za mu wuce he da haka.
Insha Allah, ƙarshe Alhaji zai rufe mana da suna da gari saboda kwana ɗazu kawai Ali na ji ka ce, to kuma Ali.
Sunana Ali, Injiniya Ali Sokoto. Insha Allah.
Insha Allah, muna godiya sosai.